Likitoci sun baiwa gwamnati wa'adin kwanaki 10 na yajin aiki saboda rashin biyan bukatunsu. Najeriya da Colombia sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya don ƙarfafa alaƙar siyasa da tattalin arziki. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ƙaryata ikirarin da El-Rufa'i ya yi na biyan kuɗin fansa ga 'yan fashi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiyar wannan ranar, ga fassarar labaran Vision na safe tare da ni Husaini Sani Babangida. Ƙungiyar likitocin Najeriya na ta fitar da sabon wa'adin kwanaki 10 ga gwamnatin tarayya da sauran hukumomi da abin ya shafa, inda ta yi gargaɗin shiga yajin aikin gama gari a faɗin ƙasar idan har ba a biya bukatunta ba. Ƙudurin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban NARD Dr. Tope Osundara da babban sakatare Dr. Oluwasola Odunbaku da sakataren yaɗa labaranta Dr. Omoha Amobi suka sanya wa hannu bayan wani babban taron majalisar zartaswa ta ƙasa da aka gudanar. Ƙungiyar ta tuna cewa tun farko ta ba da wa'adin makonni 3 a watan Yuli kafin ta ƙara wa'adin wasu makonni 3 domin a ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Sai dai ta nuna rashin jin daɗinta ta yadda har yanzu gwamnati bata cika alƙawuran da ta ɗauka ba. Gwamnatin Najeriya ta ce ta shirya wato shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ce ke da kaso mafi yawa na kuɗaɗen da aka ware wa manyan ayyukan gwamnatin tarayya, inda aka amincewa shiyar kusan naira tiriliyan 6, kwatankwacin kashi 40 na duka kuɗaɗen da aka ware don gudanar da ayyukan. Martanin na zuwa ne bayan wani rahoto da wata jaridar ƙasar nan ta wallafa da ke cewa kuɗaɗen da aka amince domin yin ayyukan a jihar Legas da ke kudu maso yamma kaɗai ya fi waɗanda jihohi 18 da ke kudu maso gabashi da arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabashin ƙasar suka samu cikin shekaru 2. Sai dai a martanin da ta mayar, gwamnatin Najeriya ta fitar da jadawalin shiyoyin da kuɗaɗen da aka amince musu da kuma ayyukan da za a yi da kuɗaɗen, wanda ya sha bamban da rahoton da gidan jaridar ta fitar. Gwamna Umaru Bago na jihar Neja ya rusa majalisar zartaswar jihar nan take. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Ibrahim Balogi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Minna. A cewar sanarwar, gwamnan ya sanar da rusa majalisar kwamishinonin ne a yayin zaman majalisar zartaswar a jihar. Balogi ya ce gwamnan ya yaba wa 'yan majalisar tashi da suka bar aiki akan ayyukan da suke yi wa jiha tare da yi musu fatan alkhairi a ayyukansu na nan gaba. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna sauraron waɗannan labaran kai tsaye daga nan gidan Rediyon Vision. A dakance mu. To madalla, barkamu da dawowa, ga kuma ƙarshen labaran. Gwamnatin tarayya da jamhuriyar Colombia sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna kan tuntubar juna ta fuskar saye da nufin buɗe wani sabon babi mai matuƙar muhimmanci a dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. A rattaba hannun ne kan yarjejeniyar ne a yayin taron haɗin gwiwa da kasuwanci tsakanin Najeriya da Colombia, wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar da mataimakin ministan harkokin waje na ƙasar Colombia Mauricio Jasir ne suka raka shi. Jasir ya bayyana cewa ta fuskar ƙasashen biyu, yarjejeniyar ta shafi tattaunawa da Najeriya akai-akai kan harkokin siyasa da kuma bawa jami'an diflomasiyyar ta biza ta yadda za su sauƙaƙa wa jami'an diflomasiyyar zuwa Najeriya. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya yi watsi da ikirarin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El Rufa'i ya yi na cewa gwamnati na biyan 'yan fashi da makami kuɗin fansa. El Rufa'i ya yi zargin a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a ranar Lahadin da ta gabata cewa ofishin na tsara manufofin biyan kuɗin fansa. A cikin wata sanarwa da Zakari Mijin Yawa ya fitar a birnin tarayya Abuja, ya ce ofishin ya bayyana zargin a matsayin Marar tushe kuma ya saɓawa gaskiyar lamarin. Sanarwar ta ce babu wani lokaci da shi ko kuma wani ɓangare na gwamnati da ke ƙarƙashin gwamnati ke gudanar da ayyukan biyan kuɗin fansa ko kuma cin zarafi ga masu aikata laifuka. Gwamnatin Najeriya ta yaba da hukuncin da kotun lardin Päijät-Häme da ke ƙasar Finland ta yanke a ranar Litinin, inda ta yanke wa mai fafutukar kafa ƙasar Biafra nan Simon Ekpa hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 6 bisa samunsa da laifin aikata ta'addanci. A wata sanarwa da ministan watsa labarai Muhammad Idris ya fitar, ya ce suna maraba da hukuncin kuma suna jinjina wa ƙasar ta Finland. Sanarwar ta ce Ekpa ya yi shekaru yana tunzura jama'a suna aikata laifuka wanda ke ruguza rayuwar iyalai da karya kasuwancinsu da mayar da yara marayu da jefa garuruwa da dama cikin fargaba da ma zama silar mutuwar ɗaruruwan mutane da sunan fafutukar da ke barazana ga haɗin kan Najeriya da wato 'yancinta. Ya ƙara da cewa a shirye take gwamnatin Tinubu ta tsayawa da wato ƙarfinta wajen kare 'yancin ƙasar da mutuncin 'yan ƙasar baki ɗaya ta hanyar amfani da diflomasiyyar ƙasa da ƙasa da jami'an tsaro da ɓangaren shari'a domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasar. To da haka ƙarshen fassarar labaran Vision kenan na safiyar yau. Sai dai kafin sallama, ga kaɗan daga cikin maimaicin kanun labaran. Tun da farkon fari kun ji cewa likitoci sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 10 na yajin aiki saboda rashin biyan bukatunsu. Har wa yau kun ji cewa Najeriya da Colombia sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya don ƙarfafa alaƙar siyasa da tattalin arziki. Daga ƙarshe kun ji cewa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ƙaryata ikirarin da El-Rufa'i ya yi na biyan kuɗin fansa ga 'yan fashi. To yanzu kan a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Vision, Hussaini Sani Babangida sunana. Mujima lafiya.